Barka da zuwa Alhaji Abdul. Barka da zuwa.
Malam Audu.
Barka da zuwa Alhaji Abdul.
Barka da aiki.
Kai, Ubangiji Allah ya nuna mana ranar nan.
Amin dan Najeriya.
Wai wai wai.
Na gode. Gaskiya Husna, duk duniya ban ga wacce tafi ki iya tafiya ba.
Kai? Har da ɗawisu?
Dawisu? Wa ke magana dawisu? Dawisun da idan iska na kaɗa ta sai kiga ta koma tafiya a karkace? Ke kuwa fa, jibi yadda kika taho kina rausaya kamar reshe a jikin bishiyar iskar damina.
Na gode.
Ga katin nan. Ya sample ɗin shi, ki gani? Na yi kyau?
Wow. Nice one. Gaskiya yayi kyau sosai.
To alhamdulillah na fita kenan.
To. Saura kwana nawa?
Ai ke kamata in tambaya.
Ni? Kai dai?
Ke dai.
To yi haƙuri ka gaya mu.
Saura haka.
Sati 2 kenan?
Aikin ɗan da kusa na hanyar tasha.
Oya ɗan rufe.
Allah ya tsare.
To ga wannan.
Bangon sukari kowa jingina da kai sai ya lasa, sun buga sun buga sun barka. Allahu akbar.
To ni zan wuce.
To. Saka da daddare?
Eh zan dawo, amma gaskiya sai wajen magariba, dan yanzu gidan su Muhsin zan je in kai musu kati.
Wai dan Allah zumuɗin me kake yi? Bikin nan fa sauran sati 2. Wasu ma ka ba su za su manta.
Dole in yi zumuɗi, mafarki na ne kusa cika fa.
Shikenan to. Ni zan shiga gida. Kasa an tura mutu su neme ni saboda sun zo karɓan anko za su koma Abuja. Mu je?
A'a ba sai kin raka ni ba. Ki koma gida kawai, ni zan yi tafiya ta.
To sai na ga tafiyanka. Wannan wani irin hauka ne? Wannan ai hauka ne. Ya za mutum ya zo ya ijiye abu akan mota? Wannan rashin sanin mutuncin mota ne.
Kina ta hayaniya, babu mamaki yaran nan ne fa, irin yaran nan da suke talla. Kuma duk wanda ya ajiye wannan na tabbatar da maybe yana nan kusa. Bari in ajiye masa a gefe. In ya so sun zo sa ɗauki kayan su ke ki. Gaba.
Sai ka dawo.
Jiya akwai ina idan na ga motan ka zan iya ganewa.
Wai ke me yake damun ki ne? Ba ki da tunani, me ya kawo ki nan gurin ku? Ba ki jin magana ko?
To yanzu me abu rashin jin magana kawai dan na ga motan ka na tsaya. A zan fa office ɗinka naje zan kai wa Ibrahim gyaɗa, na samu office ɗinka a kulle.
Kin ga da Allah ni ba abin da na tambaye ki. Tambayan ki nake, me ya kawo ki nan gurin? Zaki cika ni da surutu? In wa kayan ki da Allah ki bar nan wurin. Ki tafiyar ki da Allah.
Ciyawa.
Suleiman ya.
Wannan yarinyar hannun take biyo ka ne?
Na fitowa ne daga gidan nan fa yanzu kawai sai na zo na samu ta ajiye min wannan kayan nata akan mota.
Kai ne ka wawwanka ma yarinyar nan mari ta ji a jikinta ta je ne banka kaki. Ke. Ya muka da ke nan na ƙofar ofishin mu da kika kawo sai Ibrahim Gyada?
Cewa kan in daina kula shi.
Na ce miki me kuma?
Wai ya kusa aure.
Sannan me?
Wai ba ajina ba ne shi.
Kuma shine saboda ke tsabar yar akuya ce sai ki biyo shi har ƙofar gidansa da kansa ke zaman masa da mutunci, banda zaman masa da mutunci kika gama yi a bakin kamfani. Bar wajen nan. Wuce buga miki takalmi.
Rabu da ita, rabu da ita da Allah.
Amarsu ta ango.
Asiya, ya aka yi?
Allah ya sa mu a damshin ku.
Amin ya Allah.
Wai wa kike nema ne haka na ga sai tsaki kike?
Wallahi in gaya miki, Fati nake ta nema. Duk na zazzaga school ɗin nan ban ganta ba.
Fati? Wai Fati Shehu?
Eh.
Ke ma banda abinki? Kin san abinka da 'yan science. Ya wuce tana lab ne suna karatu?
Wow, haka ne fa. Shi yasa ma bata daga wayan ba. Bari na je lab class na duba, kin ji? Thank you.
Okay, to shikenan.
Sai wani rawan hannu kike yi sai ka ce matsoraciya.
Ah, Larai, tsoro ya zama wajibi, so yake zuba ma a jiki ya bata min fata?
Da gaske ki Fati Show, don ba tsoron abin nan.
To tunda hankalinki ya dawo jikinki, sai ki zo na ganki, ni zan wuce ko?
La, yaushe kika shigo?
Tun kina zuba wancan abin na shigo.
Kin ga ban ga shigowanki ba. Ba ki ga da ƙyar nake numfashi ba? Acid ai bala'i ce.
Fati? Wai da gaske wannan chemical ɗin idan ya zuba a jikin mutum, cinye naman jikin mutum yake ya zama kaman ƙwarangwal?
Eh mana, ke dai kada ku bari ya taɓa cinye ki.
To me ya haɗi na da shi? Hanyarsa daban, hanya na daban. Tunda ba science nake ba, kuma da kuke yi muna muku addu'a Allah ya raba ku da shi lafiya.
Ko kina son gwada miki?
Da Allah rufa min asiri.
To bari ki ga yadda acid yake aikin sa yanzu yanzu. Kin ga wannan ƙarfe ne. To bari ki ga yadda zai aiki.
Kai? Wannan ai masifa ce. Ya na ga ya ƙona abin ciki amma bai ƙona roban ba.
Kin san ai shi hydrochloric acid baya narka roba, amma yakan narka kwalba, tangaran da dutse.
Kaga, ni wannan bayanin naku ban gane ba. Ku ne za ku iya gane shi.
Ai da kin tsaya da yaro na koyar da ke yadda ake yi.
Kin ga Fati, zan tafi lecture. Ga wannan. Ga katin.
Kai Abba, wai me haka ne? Ka bi ka wani rikici dan ka ganta. To an riga da an sai da ita. Bari in nuna maka. Duba nan. Katin bikin ta ne. Rike mana. A'a, duba ka gani mana. Karanta.
Kun ga shi? Kai ba hali ka gama ce.
Kin ga zan wuce lecture. Da Allah ki ba wasu dodo. Da sukari ma Tijjani da sauran mutanen ku gabaki ɗaya. Dan Allah ka ki manta, kin ji?
Ba zan manta ba. Ni ma ai zan shigo gidan anjima.
Ka kira ki? To sai kin zo. To bye bye.
To, Sami ma. Kawo. Kawo mana. Malam, kallon ta yake yi. Ba ni kati.
Wallahi ke baki muguwar bakin ciki ce wallahi. Na riga na gama sai ta hanya da duk kin zo kin wargaza mun wasa.
To abba ƙwarin mata. Wannan dai an riga an sai da ita. Baka da hanya.
Ina zaki?
Shi ya ce in kai masa gyaɗa.
Wurin mutumin zaki? To kin ga idan kika je karki yawo. Kin ga in ku dan kuka shiga ciki kuna yawo, yawon ku yayi yawa a ciki, to mu kuma mu suke zuwa su ne faɗa. Sai ku ƙoƙari ki fito.
To shi ya ce idan 12 ta in kai masa gyaɗa ofis ɗin Hamisu, ko baka ji ba ne?
Ni ba na tsani yarinyar nan fa in ma baka sani ba fa.
Ko?
Eh mana. Wai mai take zuwa yi nan ne kullum?
To ba san mata ni ma annan san ta ai.
Ita fa haukata fa san shi take yi fa.
A to kuma ba laifinsa ba ne, shi da ya barta ma ya bata fuska mai kon ya dakatar da ita.
Zai zuba ma kansa da mutunci kawai. Mu ci gaba da aikin mu. Matsalar su ce.
To, shike na abokina. Sai na ji ku. Yawwa. Yawwa ba damuwa. Aha. Ke matsa da Allah ki ba su hanya da Allah. Wai ma me ya kawo ki ofis ɗina?
Gyaɗa na kama.
Ni ne ce ki kawo min gyaɗa?
Kai haƙuri. Na san gani na da kai ranka ya ɓaci ko? Ni kuma da kanka sai na ji daɗi. Wallahi duk duniya babu mutumin da nake gani in ga raina yayi fari tas kamar ka. Wallahi ko zagi daga bakinka ya fito, ya fi yabo daga wajen wani mutum.
Ki dakata da Allah. Fita man ofis ko? Ki fita na ce tun kafin zo in sa a yi miki rashin mutunci. Kar ki ƙara zuwa ofis ɗina kuma kar ki ƙara shiga sabgata. Kina ji ko? Wannan wace irin jaraba ce?
Jaraba ce ta. Ni kaina ban san abin da ke faruwa ba, ba laifina ba ne, laifin zuciyata ce. Wallahi inda laifina ne ko kuma ina da zuciya ba zan sake zuwa ofis ɗin nan ba. Saboda baka san darajar ɗan adam ba kwata-kwata. Inda ka san darajar ɗan adam ko saboda irin san da nake maka ka daraja ni ka girmama ni. Ko kana duban yanda nake ne ko jikina ko kuma sutura ta shi isa kake min wannan wulakancin ban sani ba.
Fita. Fita man ofis.
Abdul kenan. Yanzu har na zama haka a wajenka daga na fita sai ka kama fesa tare a ofis ɗinka?
Ke zan. Uban waye ce ku bata ta shigo nan?
Gashi nan sa.
Lahi ranka daɗe. Ta zo nan ita ta gaya min cewa kun yi da ita 12 na rana za ta kawo maka gida.
Dala za ta kawo min ba gida. Kai mahaukacin ina ne zaka bar wannan yarinya? Ina lokacin da ka gani da ita na ce ta kawo min gida. Wawa kawai.
A yi haƙuri kuma a ƙara haƙuri. Ba za a sake.
Duk wanda ya ƙara barin ta shigo wurin nan a bakin aikinsa wallahi.
An gama.
Dama na gaya ma. Sun tafi zora kai ka shiga fayil din su wallahi.
Gidan uwarwa ina nan ba inda za ni.
Ba kikirinka ba ne da irin wannan abun da karambani ko za a gani.
Ina da mataki akan wannan bai Allah.
Da Allah da Annabi ka taimaka mu. Da Allah ka taimake ni ka ba wa abokinka haƙuri. Wallahi ba laifina ba ne. San da nake mishi ne ko da ne niyan denawa. Wallahi sai zuciyata ta kasa. Ɗazu na je ofis ɗinsa baka ga wulaƙancin da ya min ba. Ya wulaƙanta ni har cewa ya ka a sake bari na in shiga. Ni na ji, ni na yadda. Ko ba zai aure ni ba. Amma dan Allah da Annabi ka ce mishi ya bar ni kullum in dinga zuwa ina gani.
Taimako me kike so miki yanzu?
Taimaka min za ka ba shi haƙuri.
Taimako? Ki to dan jira ina zuwa. Bari zo in taimaka miki.
Na gode.
Aminu, wai da maka fim ɗin nan yake wani ce za ka ga samun da shi?
To ba ka gaji kar a sa fim ɗin yake sosai wallahi.
Balarabe! Aminu! Balarabe! Aminu!
Mun ga katangar ƙarfe, mun ga gumbar dutse, kaya take sasan.
Wannan ne saka kuwan banza ne, kuna ji ina kira kuna wani kallo, kallo ma kuke yi? Ana magana kuna wani kalle kalle? Dalla, tashi dalla. Ina belt ku? Ina ruwanka da komai, ina belt ku nace dalla. Ku ɗauka ku zo mu je za ku yi wani aiki yanzu.
Me ya faru?
Na me kenan yaya?
Ni kake tambaya me ya faru? Ban san kira ku ba ne ko mene? Ku zo ku sami dalla a waje. Kai, ya isa. Gobe ma idan kina buƙatar wani taimakon za mu baki, kuma ba za mu gushe daidai da baki taimako ba. Kada ki kuskura kuma mu fito mu ganki a nan wajen a zaune. Na dai gaya miki. Mu je kai. Ya ne ta zo. Ja mana ƙofa.
Kar fa ki ce na dame ki. Wallahi gani ne ba zan iya haƙura ba sai na zo na ganki, shi yasa na biyo ki har makaranta.
Ko da baka zo ba ni ma na tashi sai na je ofis.
Wallahi matsuwa ne in ganki ba. In ban ganki ba kullum fa ni ban jin daɗi.
To kwana nawa ya rage? Na zama mallakinka, ka zama mallakina.
Kaga abin da abokinka ya musa.
Kai? Yanzu nan ma har nan ma biyo ni kika yi?
To. Wannan ita ce a yagin da Suleiman yake ce min kayi sabuwar budurwa?
Ita ce. Amma ina ganin wannan yarinyar tana. Ita ce ko wanda ta zo ta aje min wani farantinta na kayan gyaɗa a ƙofar gidanku fa ranar nan ba.
Haba.
Allah ita.
Ayya, yarata. Ki haƙuri, kin ji? Ki haƙuri ki bar min shi. Kin ga bikin mu sauran mako 3 kacal. Idan muka yi aure muka haihu, in ma na aiki yaro zan baki shi kyauta. Kin ji?
Ina son ki dube ni da kyau ki gani. Ki dube ni tsaf ki gani. Ni ba mahaukaciya ba ce.
A dama ni ma ban ce miki mahaukaciya ba. Da hankalinki.
To ai na san abin da ke cikin ranki kenan shi yasa. In ma mahaukaciya ce ni bai wuce hauka ɗaya nake ba. Haukan abin da kike so kenan gashi nan. Kuma wallahi ina son shi ba zan taɓa rabuwa da shi ba har abada.
Shiga hankalinki tsohuwar mahaukaciya. Allah ne ya haɗa ni da shi kuma babu wanda ya isa ya raba ni da shi sai Allah.
Idan kika ƙara ce min mahaukaciya. Ni sunana ba ke ba, sunana Huzna.
To ko menene sunan ki ba? Dan girman Allah na roke ki. Ki fita a cikin rayuwata ki banna na sha iska mana. Idan baki rabu da ni ba wallahi zan sa a yi miki da abin da Suleiman ya sa aka yi miki.
Yayi kyau haka.
Haka dama mutanen duniya suka lalace? Mutum ba zai iya son ka a yanda kake ba? Ka fi son ka dinga son irin mutanen da suke fidda tsaraicin, suke tsirara, suke yawo a haka? Wato ni ba za ka iya sona ba kenan saboda ina saka kaya yagaggu, ina wari bana kamshi ko? Yayi kyau haka. Shikenan ba komai. Na bar ku lafiya.
Wannan wani irin masifa ce? Kowa yake gaya mata ma wurin da nake take zuwa wurin nan oho.
Wallahi ni dai na tsane ta. Allah na gani na tsane ta.
Ke ma karki zama abin dariya mana dan Allah da Annabi. Ya zaki bari irin wannan mahaukaci ta canza miki tunanin ki ta ruɗa ki. Karki ce santi nake yi. Kin iya irin wannan mun yi aure saboda za ki riga min irin shi.
Kai dai kawai ka ce santi kake.
Shi yasa na ce
Haka ku kujera a bayan ka.
da kin sa min waigi kenan. Na wayata ne.
Wato wayan bayan wanda ka sa a mota a caji.
Sorry. Suleiman zai neme ni yanzu haka ya kira su 10 bai same ni ba zan sha zaki.
Ka san halin shi ba.
10 miss call kamar na sani kuwa zan sha masifa kenan.
Dama kake barin mota a buɗe?
Me ya shigo da ke motata? Ta ina ma kika shigo?
Hello Suleiman? Na'am, ina gajiya. A'a, ya bar wayan shi a mota. Eh. Okay, to shikenan bari na kai masa tunda kana sauri. Eh, bari na bashi waya. Wallahi a mota ya bar wayan shi.
La, ga kishiya ta nan zuwa.
Kin ga? Kar ki ja min bala'i ki fita min daga motata don girman Allah.
Na san baki gane ni ba ko? Saboda kishi ya rufe miki ido. Baki gane ko wace ce ba. Yau baki gani da goro a kai kuma baki gani da slippers a kafa na ba ko? To Huzna ce. Mamaki kike yi? Kafa ki wani mamaki saboda ce min ya zama da ke ba daɗi. Shi isa ya fito ya ce Suleiman na kiran shi. Ba wani ke kiran shi ba, ni nake jiran shi a motarsa.
Ni na faɗa miki haka? Mahaukaciyar banza, mahaukaciyar wofi. Kar ki yarda da ita. Wallahi babu wani magana da na yi da ita. Wallahi ƙarya take.
Baka da abin da zaka gaya.
Dan Annabi ki taimaka ki bar magana a cikin zuciyarki. Wallahi idan kika fito da ita asirin mu zai tuno. Kuma in ban da ke ma dan me yasa zaki da duk wata magana ta gaya miki wallahi ƙarya ce. Yarinyar nan mugun maƙaryaciya ce.
Suleiman, dan baka ga irin abin da ya faru ba ne, irin makircin da aka dinga yi a wajen. Wai har gaya mun take yi, har yana iya ce mata yayi da na sani da ma ita ya zaba. Haba, haba Suleiman. In ba dai ta ɗauki hankali shi ba, me ya ja wannan magana? Har da zai iya gaya mata sirrin da yake tsakanina da shi. Eh.
Suleiman, ka san Allah, ban san yadda aka yi ta ji abin da muka tattauna ba. Kaga dai ni musulmi ne ko? To na rantse maka da Allah, tun da muka shiga motar nan ban furta mata kalma guda ɗaya ba, amma ka ji abin da take cewa.
Ka kale shi kawai Suleiman. Ka gani ko? Ta riga ta ja hankalin shi. Sai rantsa-rantsa yake yi akan ƙarya. Tunda ta ja hankalinka, shi kenan.
Husna, Husna.
Ina ganin da ka ƙyale ta. Na fuskanci yanzu ranta a ɓace yake. A batta gudun kar a samu matsala.
Wallahi umma, wata shedaniya ce ta sani a gaba. Kuma ni ba san ta nake ba.
Duk ta yi min bayani. Kawai dai yanzu na ga yadda ranta ya riga ya ɓaci Abdul, a batta a samu a ƙarasa bikin nan lafiya. Kar wata matsala. Yawwa sannu Suleiman.
Na wuni, an wuni lafiya.
Na gajiya. Lafiya ƙalau. Ku yi haƙuri ku je.
Ok, to ba matsala.
Har ta huce.
To.
Za mu yi magana.
To sai an jima.
To, ku gaida gida.
Fati?
Nam ya Abdul.
Ya karatun dai?
Alhamdulillah.
To masha Allah. Wai ina mutuniyar kuwa?
Ah, kana nufin baka ma san ina zaka same ta ba kenan.
Wallahi kin ga yau kawai na tashi. To ne ta kiran wayar ta a kashe, kuma da naje gida aka ce ta taho school, to shi yasa kika ga nake kiran ki.
To ai kuwa bai fi minti 5 da muka rabu da ita ba.
A taimaka nemo min ita ma.
Ai dole nan nima ma ango amaryarsa. Bari in jan nemo ta yanzu nan.
To na gode.
Sai na dawo.
Na matsala ne.
Amarsu, zo mana ganki. Ya kai. Ke da taso. Sannu.
Yawa sannan.
Kade?
Ke kamata ma wannan tambayan. Kin zauna a cikin mutane kin yi tabu, me ke damun ki ne?
Wallahi wani abu ne yake cin raina.
To ga mai maganin bakin cikin yaro.
Wa fa?
A'a. Kina da wani da ya wuce Abdul ne? Angonki? Mu je dan Allah yana ne yana jiran ki.
Fati Shehu, ke wallahi kin cika wasa sai ka ce da ran sallah.
Wallahi I'm serious. Ya ce na ta try number ki a kashe, kin kashe wayar ki bai same ki ba. Me ya samu wayan ki?
Kashewa ne wallahi, ba na son ta an abin nan.
Yanzu dai mu je yana jiran ki.
Be serious. Wallahi I'm serious. Allah sa na gani ba haka ba ne, ni da ke ne.
Wallahi shi kaɗai na bar shi a nan ba kowa. Husna wallahi tallahi.
Kina gani? Kina gani Fati?
Kina ganin irin abin da yake yi ko? Kin gani ko?
Yi haƙuri dan Allah. Wallahi shi kaɗai na bari.
Ya na ganke kaɗai kuma?
Ba kake so ka gani?
Ah, da mutuniyar mana.
Ok, so kake ka haɗa mu uku kenan. Ita wannan wabai da ka zauna tare da ita bata ishe ka ba kenan.
Ni? Wace wawiya kuma ni kin gani da wata na?
Gaskiya Abdul, baka wa kanka adalci ba. A ce sauran sati ɗaya bikinka amma ka zo kana kula wata?
Fati, za ki yarda da ni? Na rantse miki da Allah, ni a wurin nan ban yi magana da kowace ƴa mace ba.
Ani yanzu kawai Allah ɗaya zaka ce mun amince da kai. Amma duk abin da zaka faɗa ai ba zan yarda da shi ba. Dama Husna ta faɗa ta ce duk abin da na zo na ce zaka masa zaka rantse wallahi tallahi ba shi ba ne.
Ban fahimci inda kika dosa ba.
Ba za ka fahimta ba. Amma kai ka san me ka aikata. Sai an jima.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam. Amarya, yau ke ce da kanki?
Daman gunka na zo.
Gurina kuwa?
Daman cewa ne bari na zo na ɗan maka wasu tambayoyi. La musu muke ta yi da ƙawaye na. Akan na gaya musu cewa acid idan aka waza mutum a fuska zai zazzagar da shi ya koma kaman ƙwarangal. Sai suka dinga yi min musu suna yi min dariya.
Aikin sayan ajin art musu gare su. Dalilin da yasa ba sa shiga ajin science. Da an faɗa musu abin da ake a science, sai su ringa ganin kamar tsafi ake yi.
Eh wallahi, baka ga yadda suka dinga ƙaryata ni ba. Kamar za su cinye ni. Shi yasa na ce idan na shigo cikin makaranta zan zo na same ka. Ka sake gwada kamar inda ranar ka zuba wani ƙarfe na ga yanar ke, ina so na ɗauka a wayana ne bidiyo sai na je na nuna musu.
Good, aikin yi maganin su kuwa domin akwai acid iri-iri a wurin nan. Kin ga wannan shine hydrochloric acid, wannan kuma shine ƙaramin sa. A cikin can kuma yake gaji akwai sulfuric acid.
Wai kana nufin Abba duk cikin wancan durowan acid ɗin ne a ciki?
Kwarai kuwa, ina zuwa, bari ki gani.
Abba, ya ce wannan ne hydro mene?
Chloric acid.
Wannan suna ai ba zan iya faɗa ba. Sai ka ce wani sunan aljanu?
Tun banda kiya wannan ba suna ba ne ba mai wahala ba. Kin ga wancan acid din shine wanda ranar na gwada muku yau ya narkar da karfan nan.
Shaɓija. Abba, Ka ce wai in aka watsa wa mutum wannan zai iya zagonyewa ya koma kaman ƙwarangwal?
To dan ban da abin ki Husna, abin da ya zagon yadda ƙarfe ai zai zagon yadda jikin mutum.
To ni dai kaga abu yanzu ni dai zo kan gwada mun in samu in ɗauka in je in ƙura ƙaryansu. Ka ji?
Shin gansu. Sun iso.
Amina kenan mara mutunci. To gashi yau na ritsa ki, sai yaya kenan?
Ai in ni mara mutunci ce, ke ma mara mutunci ce wallahi. Wai abun kunya, wai bikinki a ce sai a bakin mutane zan ji.
Cap. To wallahi mu taɓa tunanin zaki ji labari ba, yanzu nan nake shi mata ka miki kati da kanta.
Ba matsala, na haƙura.
Da karki haƙura mana, sai ki da kin tunda baki haƙura ba. An ce wai cikin makarantar ku turawa ne suke koyar da ku karatu ko? Da Allah mu je mu gansu.
Baƙaƙe ne wulik. Don ko uwar turanci idan ta zo nan sai an koyar da ita.
Amma dai duk da aka fi shiga mu gani ko? Makarantar nan take?
Ni ma jiya na fara ganin ta. Kin san makarantar nan ba rabo da bakin student.
To yayi kyau. Bari na ɗauko ba mota.
Ni dai gaskiya wallahi makarantar nan ta burge ni. Anya ba zan zo nan yi registration da ku ba kuwa?
Ai sai ma kin fara zuwa abin zai burge ki. Za ki gane ashe tun da duk shirme muke muna kwaɓa ba mu iya turanci ba ƙawata. Gaskiya dai sun yi ƙoƙari sosai.
Gaskiya ba laifi.
Bari na wuce. Ina zuwa. Ina zuwa. Yanzu zan dawo. Gunki na zo.
Gani.
Ina so zan yi magana da ke.
Ina jin ki.
Good morning, our students. Our topic today is the pronunciation of the word with TH.
The pronunciation of word with TH. Sometimes the TH is pronounced as th, th sound, like sound in Arabic. Sometimes the TH is pronounced as th, th sound, like that one in Arabic. For example, now, if you have THINK, it's pronounced think because of the TH is pronounced as th, th sound. Do not say think or sink. It's pronounced think. Like this one, THAT is pronounced that, that. So whenever you come across a word with TH, is either pronounced th sound like sound in Arabic or the sound like that one in Arabic. Here we have think. So most of the word with TH sometimes is pronounced as th sound, sometimes as the sound. And we can see also like thin. Thing is thin, thin. But this one is this, this. So you see, most of the word you come across a word that has TH is either th sound or the sound. No generalization in English. For most of the word in English, they have this structure. So think, think, that, that, thin, thin, this, this. So for most of them, look at this word also, that. Some people are saying taught or tat. Third. This pronounced R. Don't say R. We don't have R in English. It's pronounced R, R. Third. Do not say taught, third. Th sound because TH here, TH here, TH here. But here, TH, the sound here, TH, th sound. So this symbol is consonant sounds, is pronounced th, th, but this one is pronounced the, the, the sound. So we have many words of English with this structure, like the word they here, T-H-E-Y, they. Do not say they or they. Like also them. Do not say them, it's pronounced them, them. To say I saw them, I saw them. So most of demonstrative adjectives or pronouns like that, this, those, these. These are called demonstrative pronouns or adjectives. All of them, they have TH, but that, those, this, these. You know, that is used for a singular noun that is far away, which is singular. This is singular that is very close to you. Those are plural that are far away. Then these are plural that are very close to you.
Allah karimu mai ni sarkin da ba iri nai.
Gashi Fatima. Jaridan ne wannan?
Eh, duba.
Fatima.
Ya aka yi?
Mutanen nan ba su buga labarin nan ba fa. Ko dai ba jaridan da ake buga labarin ba ne.
Anya kuwa? Ai duk bala'in labari idan ya faru, wa'innan jaridun sai sun buga shi. Ko dai?
Kiki kasa kasa. Hajiya tana kicin ka ta ji abin da muke faɗa.
To yanzu dai ki dai duba dai, na tabbata akwai labarin na cikin jaridar nan. Ki duba ƙarshen fejin, wani lokaci suna sawa a ƙarshen feji.
Da kamar wahala fa gaskiya. Wallahi Fati na ganin kamar ba su saka ba. Gaba
To wai ke ba shi kenan ba? Ba dai ki maganin tsinanniyar ba?
kuma fa haka ne.
Haba.
Ashe na yi maganin yar mayin nan. Mantawa nake yi.
Ko ke fa?
Kai Fati. Ai kusan ma an gama siyan komai.
Eh to ina jin dai. Amma dai kai wannan ba shi ba ne leshin da kika ce kina so ɗin nan zaki fita ta bakwai da shi?
Mhm.
Har ma na kai shi wajen ɗinki yau.
To ai su kenan an gama.
To alhamdulillah. Wai sauran kwana nawa ne?
Biyu.
To Allah ya kai mu.
Amin sun amin.
In tambaye ka mana.
Ina jin ki.
Wai ina mutuniyar ka ne? Kwana biyu fa ban ji kana min zancen ta ba.
Wace ce mutum ta kuma?
Wannan 'yar mayu da ta nace maka.
To wa ya san mata? Wa ya san da ta shiga? Na daɗe ina addu'a Allah bai karɓi addu'a ta ba. Amma yanzu ina ganin Allah ya karɓi addu'a ta don rabona da sa ta ido na na manta.
Kuma ko rabu kenan ba, domin har abada ba za ku sake haɗuwa ba.
Allah ya sa.
Lubabatu Umaru Turaki. Bari in gaya miki fa, ki dalla rufe min baki. Wallahi za ki ga ganganci matuƙar baki zo sa lallen nan ba. Gobe za a yi kamu na gaya miki. A'a, ba ma gidan mama, muna gidan anti Dada. Muna ɗore. Na shiga uku.
Baki shiga uku. Sai nan mako da 'yan mintuna za ki shiga uku. Kin ɗauka kin gama da ni? Kin munana ni? Saboda tsaban son zuciya irin taku ta ɗan adam? To Allah ya sa acid baya ƙona aljani, balantana ya ƙona ni.
Dan Allah, dan Allah ki haƙuri. Wallahi ban sake aljana ba ce. Dan Allah dan annabi ki haƙuri. Wallahi ba na son mu.
Ai mutuwa ta riga ta same ki Husna. Kira shi, kira shi a waya ki mishi bankwana dan na san ba za ku sake haɗuwa ba sai ranar tashin alkiyama.
Abba, Abba dan Allah baiwa Allah, dan Allah dan annabi, dan Allah na faɗa ki da Allah. Dan Allah ki haƙuri, wallahi tallahi ban san ki aljana ba ce, wallahi.
Au, kin ɗauka da mutum ce ni? Shikenan kin ci bilis? Kin lalata min fuska? Eh? Ina tambayan ki.
Dan Allah ki haƙuri, dan Allah.
To shikenan, zan baki daman ƙarshe. Zan miki afuwa kuma ba zan kashe ki ba. Amma zan baki zaɓi biyu. In kin yadda.
Na ji, na yadda ko mene ki faɗa min. Zan miki, zan baki duk abin da kike so wallahi.
Zan watsa miki acid ɗin nan kamar yadda kika watsa min a fuskata ta lalace. In kuma baki yadda ba, dama zaɓi biyu, ko zaɓin mutuwa ko kuma in kashe ki da hannuna, in murɗa miki wuya ko kuma in watsa miki acid, zaɓi ɗaya.
Kin san Allah. Tunda ke ba kya jin Allah, ba kya jin manzansa. Duk abin da ke ga dama ki.
Allah shi kanki Husna. Allah ya miki rahama. Halinki da gari ya bi ki. Inna lillahi wa inna ilaihi.